Me plan ɗinka na sayen fulotai a aljanna? Babu. Za ka yi asara ko wallahi. Na rantse maka da Allah, kana daga cikin wanda suratul munafiquna can ƙarshe take bada bayani wa anfiqu.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Ka ji zancen daga Allah tabaraka wa ta'ala. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa anfiqu, ku ciyar, inji Allah. Idan kafin wannan ayan algata wannan ya kuri yi ribas kadan, sa gina ribas kadan. Ya ayyuhal ladina
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
la tulhikum amwal.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah ya saka ma alkhairi, ya ƙara maka albarka. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun suka yi imani, la tulhikum amwalukum, kar ku bari dukiyoyinku su shagaltar da ku, wala auladukum, kar ku bari ƴaƴanku su shagaltar da ku, an zikirillahi, daga zikirin Allah. Zikirin Allah anan gurin shine at-tasrifu fi amwalikum bima yardallahi subhanahu wata'ala. Kar ku bari dukiyoyinku, san dukiyar ta hana ku sarrafa dukiyar yadda Allah ke buƙatar ku sarrafa ta. Wala auladukum, kar ku bari san ƴaƴanku ya hana ku sarrafa ƴaƴan yadda Allah ke buƙatar ku sarrafa su. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Allah ce wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata haka, ya bari san dukiya ta hana shi sarrafa dukiyar yadda Allah ke buƙata, ya bari san ɗa ya hana shi sarrafa ainihin ɗan yadda Allah ke buƙata, Allah ce irin wa'annan fa ulaika humul khasiruna, su suka tafka hasara, inji Allah. Su suka shiga uku, ba uku ba, 33. Allah ya ce wa anfiqu, ku ciyar, inji Allah, mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku, min qabli an yati ahadakumul maut, tun gabanin mutuwa bata zo wa ɗayan ku ba, fa yaqul, mutum da kansa ya riƙa cewa rabbi ya Allah laula akhartani ila ajalin qarib. Duk wanda ya ki bayarwa, ba fa ya ki bayarwa, wallahi in suka yi arba da mala'ikan mutuwa sai yayi nadama, sai ya ce a mai da shi zai gyara. Sai ya ce ya Allah a bani dama, ai yanzu transfer ne kawai, saƙon 2 saƙon 3 na tura. Ina, ai an riga an buge hannun, baya iya motsi yanzu. Sai yayi burin ina ma a bashi dama yayi wasiya a bawa wani. Ina, an rufe bakin, ba zai magana ba. Ku ciyar, komun ƙarancin abin da ka bayar ya fi a ce baka bayar ba. Ku ciyar, in ji Allah, mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku, in ji Allah, min qabli an ya'ti ahadakumul maut, tun gabanin mutuwa bata girshi ɗayan ku ba, tun gabanin mutuwa bata daki ɗayan ku ba. Fa yaqul, ya riƙa cewa rabbi ya Allah laula akhartani ila ajalin qaribin, ina ma da ka jinkirta mun zuwa wani ɗan lokaci kaɗan, fa asaddaqa, zan yi sadaka, zan bayar, wa akun minas salihina, zan zama daga cikin mutane na gari. Sai Allah ce walan yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah baya jinkirtawa kowa lokaci yayi. Kawai kai kafin mala'ikan ya iso, har in ya iso Maganan cewa a jira ka, babu wannan zancen kuma. Ba wannan zancen, saboda an riga da an shiga tsakaninka da tuba, an shiga tsakaninka da gyara aiki daga lokacin. Wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku, min qabli an ya'ti ahadakumul maut, tun gabanin mutuwa bata zo wa ɗayan ku ba, fa yaqul, ya riƙa cewa, rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin, ya Allah, ina ma da ka jinkirta mun zuwa ɗan lokaci kaɗan makusanci, fa asaddaqa, ya Allah, zan yi sadaka, wa akun minas salihina, zan daga cikin mutane nagartattu, ya Allah. Yana faɗan wannan magana sai ya ji bayani na zuwa masa daga Allah, ko bayani na zuwa masa daga mala'ikan da zai yayime shi. Sai ya ce masa, walan yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha, ai Allah baya jinkirtawa rai in dai lokaci yayi. An baka ample opportunities, aka baka time, kuma aka baka abin da zaka bayar, kuma aka nuna waɗanda zaka ba su, sai ka kame, sai kai ki, sai yanzu nan saura sakan ɗaya ko biyu ka ce wa a baka dama. Walan yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Shi yasa ko me kake samu a rayuwarka, kai ƙoƙari ka dinga dan mintsinawa, ko min ƙarancin sa kana ba wasu. Wannan addu'ar da suke ma ɗin nan, ita za ta dinga rolling ɗinka a cikin rayuwa. Albashinka ko nawa ne, ko 5,000 ne, ya kuri ɗauki ₦50 ko 100 daga ciki, ka riƙa ka saba da bayarwa daga ciki. Sana'ar da kake yi, duk da ka samu riba, ɓamɓaro wani abu a ciki. Direban mota kake, ɗan acaɓa ne, ɗan keke napep ne, ka riƙa ɓamɓaran wani abu kana bayarwa. Yamma ƙarshen wata, yamma kullum, yamma bayan sati, yamma kaza da kaza da kaza da kaza, ka riƙa ɓamɓara kana bayarwa. Duk wanda yake tunanin wai na son ya samu poverty alleviation a cikin rayuwarsa, to daga cikin program ɗin da zai sa wa kansa akwai abin da ya samu ya riƙa ɗauka yana samun wasu. Ka riƙa ɓamɓara kana san ma wasu. Hanya ce mai ƙarfin gaske, spiritual one, na magance talauci. Bayan ka yi duk abin da za ka iya a ƙasa, shiga da fita can gurin, sana'a a can gurin, duk yadda kai sha wahala ka samu, kar ka kalli yawan wahalan da ka sha. Da ka samu, mai Allah ya ce ka yi da shi? Kuma cikin ni'ima ta Allah ta'ala, bai taɓa cewa wani ɗauki dukiyarka gaba ɗaya ka bayar ba, bai taɓa cewa wani ɗauko rabi ka bayar ba. A'a, sai dai 1 bisa 40, 1 bisa 10, 1 bisa 20, 1 bisa kaza da kaza da kaza da kaza, shi ne kawai abin da Allah ke nema gunka. Dan abin da Allah ta a can suratu Muhammadin, Allah ce in yas'alkumuha.
إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم.
Abin da Allah ce kenan, wa yakhruj adghanakum. Allah ta'ala ya ce in yas'alkumuha, da zai ce ku ɗebo dukiyan gaba ɗaya ku bayar, fayuhfikum, kuma ya nace dole kawai ku ba da dukiyan gaba ɗaya ko ma rabin dukiyan ku bayar gaba ɗaya, to Allah ya ce wallahi tabkhalu, za ku yi rowa. Allah ya san ku ba za ku iya ba ne, shi yasa ya ce 1 bisa 40, 1 bisa 10, 1 bisa 20, ɗaya kaza da kaza da kaza. Wannan shine abin da ya ce ku bayar. In kun ƙara daga wannan, wannan babu laifi, amma dai shi abin da ya nema ga abin da ya nema. Wanda daga cikin magabata ke cewa ma ahsanu din wa dunya idza istama'a. Yace ai addini da duniya in suka haɗu a guri ɗaya a jikin mutum za su yi kyau. Ga addini ga kobuna, ai alhamdulillah. Kun gane kuwa? Ga addini ga duniya a hannun mutum, wallahi jama'an da ke kusa shi duk za su ji daɗin mu'amala da shi. Wannan shine ma'anan wancan hadisin da muka ta ajiya na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam cewa ni'mal mal salih li rajul salih, madalla da dukiya nagartacciyar dukiya a hannun mutum nagartacce. Saboda haka mutum zai matsa. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa Ya qulu ibn adam mali mali, dan adam na cewa dukiyata, kuɗi na, dukiya na. Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya cewa wa hallaka min malika, shin kana da wani dukiya ne? Kana da wata dukiya ne? Dukiyar ka fa illa ma akalta, sai abin da ka ci, fa afnaita, ya lalace ya rube a cikin ka, kaje ka mai da shi taki ya zube a ƙasa. Aw labista, ko abin da ka sa a jikinka na tufafi, fa ablaita, ya lalace ya tsufa ya diddige, an sa hannu aka mutsuka ga ya lalace lokaci guda. Aw tasaddaqta fa amdaita, ko kuma abin da kai na sadaka ka aika da shi lahira. Wayannan su ne naka. Fama siwa zalika, duk abin da ba naka ba wannan ba ne, fa zahibun, zai tafi ya barka. Wata samu ainihin akwalar mota a kama hanya a je a samu ƙasa ba fulo ba komai a wannan gurin, a tone kawai a saka akan wannan, a ɗauko tukwane ko kuma a ɗauko abin nan itatuwa a rufe kanka, ana rufewa shi kenan magana ta ƙare. Aka sa wa ƙasa a batta wacce aka cira cikinta aka raya burbushinta, da yana homan sarauta bai san mutuwa tana zuwa ba. Aka sa aka ajiye, shikenan an jima kaɗan ka riɓe, tsutsa ta sharɓi abin da za ta sharɓa a ciki. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu a kissarsa wacce take shahararriya ce, shine ya ɗebi wasu daga cikin ɗalibai nasa suka je kai ziyara makabarta. Ya je ya yi sallama irin yadda sunna ta karantar a yi sallama an je makabarta. Assalamu alaikum ya dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun nas'alullaha lana wa lakum al'afiya. Yace amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku gidajen mutane muminai, in Allah ya yarda muna hanya mu ma. Eh, ba gaggawa kuka yi ba, lokacin ku ne yi, ba jinkiri muka yi ba, lokacin mu ne bai yi ba. Muna roƙa muku, muna roƙa wa kanmu lafiya, muna roƙa muku zama lafiya. Daga nan sai ya daga sauti ya ce ya ahlal maqabir, ya ku waɗanda ke cikin wannan makabarta, al'amwalu qusimat, dukiyar da kuka bari a baya an kakkasa an ba wa kowa duk wani mai gado nasa. Wadiyaru sukinat, gidajen da ka bari a baya duk yanzu wasu mutane ne a gidan. Wan nisa'u tazawwajna bi ghairikum, matar da ka bata ta yi aure, ba ma ke ta yi aure ma kan shimfiɗan ka ta kawo sabon ango ta ajiye abinta. Mijin da kika bari a baya ya yi aure, ba maki wannan gadon da aka kawo muki da gidanku shi ya gaji wannan gadon, ya ɗauko sabuwar amarya ya ajiye kan gadon. Ya ce to haza khabaru ma indana, wannan labaran duniya kenan bayan bakwanan, wannan shine ta tabar da ta faru a bayan bakwanan. Fa ma khabaru ma indakum, to yanzu ku ba mu labari wata wainar ake toyawa, me ke faruwa a gurin ku yanzu? Yace wallahi law sha Allahu lahum an yatakallamu, da Allah zai ba su dama su faɗi magana, su faɗi, su yi voicing out, la qalu, sun ce inna khayra zadi taqwa, mutum yayi gudurin tsoron Allah kawai zai tafi lahira. In Allah ya baka dukiya, ka ji tsoron Allah cikin dukiyar. In ya baka ƴaƴa, ka ji tsoron Allah cikin ƴaƴan, ka kiyaye dokokin Allah cikin waɗannan abubuwa a rayuwarka, kiyaye ka bi dokokin Allah, ya ce ka yi ka yi, ya ce ka bari ka bari, ka tafi aljanna. A Sayyidina Umar dan Abdulaziz, Allah ya kara masa yadda, Allah ya gafarta masa, ɗaya daga cikin jikokin Sayyidina Umar na ƙasa, wata rana yana kwance ba shi da lafiya. A rashin lafiyar da ya bar duniya a ciki, Sai ya abin nan, sai ya samu labari ana cece kuce da surutu, ana tsegungumi a gari, ya yi gwamna, ya yi minista, yanzu shine shugaban gaba ɗaya, amma ga shi na shirin barin duniya, bai baro 'ya'yansa wani abin gadon a zuwa gani ba. Da ya ji wannan zancen sai ce a tattaro masa su. Maza mata da ke gidan mazajen su ma aka gayyato su. Da ya zo suka zauna, jikinsa ya yi laushi sosai, ya ce wa matarsa ta ɗan tallafa masa ya zauna da kyau. Da ya zauna sai yake ce musu, na ji ana tsegumi a gari, ana ta yi da ni a gari, ana gulmammaki na a gari cewa zan bar duniya ban bar muku komai ba. Ya ce to bari in gaya muku, in ku mutanen kirki ne, Allah zai jibinci al'amuranku, ba ku buƙatar sai na ajiye muku wani abu. Ka zama nagari kawai, shi Allah zai guiding ɗinka. Saboda Allah ce inna waliyallahu alladhi
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Allah ta'ala ce jazakumullahu khairan. Inna waliyyi, majibinci na, ka gaya musu ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, mai lura da al'amuranka shine Allahu, shine Allah, alladhi nazala alkitaba, wanda ya saukar da alqur'ani, wa huwa yatawalla salihina, kuma shi ke ba ma annabi kadai ba, duk wani salihi gaba ɗaya Allah shi ke jibintan al'amuransa. Saboda haka da in bar muku dukiya gara in bar muku nagarta, domin in na bar muku nagarta Allah zai jibince ku, in na bar muku dukiya babu nagarta Allah zai cire hannunsa akan ku. Ya ce amma ya ce in kun kuma mutanen kirki ba ne, me amfanin ka bar wa ɗan banza dukiya? Kuma yanzu kamar yadda wani malami ke faɗa, Allah saka masa da alkhairi, yadda mutane suka matsu da su tara su tara saboda 'ya'yansu, suka dinga faɗawa hannun haram da halal ta ko ina sai an haɗawa saboda kar yara su sha wahala. Naka yi mamaki, shi ba mai wannan tunanin fa, babansa da ya mutu a gidan gado ya bar shi, ya je ya samu fili kamfatecen fili 200 by 200, 500 by, ya yi gida ya zauna a gurin baki ɗaya. To inda a ce sai babansa ya bar masa, shi zai samu wani abu. Dan me za mu matsa wa kanmu mu takaita wai arzikin ƴaƴanmu a hannunmu? Allah ba zai tambaye ka wai me yasa ɗanka bai arziki ba, amma zai tambaye ka ya kai ɗanka bai zama mutumin kirki ba. Ka sa shi ya karatu, ka koya mai sana'a, ka sa shi ya zama mutumin kirki, ya damu da ibada, ka bar shi kawai, in Allah da ba abin da zai faru. Ko mun gane, muna gano wannan zancen kuwa? Har ka ga mutum yana shiga haram da halatta ko ina, can da can, can da can, can da can, wai da ka matsa akan wa'annan, su wa'annan yaran kan me mane suka maka har ka ji daɗi, ka ga cewa ya kamata ka nemo haram kai ka tafi wuta, su su ji daɗi a duniya? Me yayi zafi? Wace kyauta suka maka a rayuwa da kace ganin kai zaka iya subuta ka tafi wuta, su kuma su ji daɗin duniya? Allah kyauta. Saboda haka mai ba da bayani ya ce bayan rasuwan shi Umar ɗan Abdulaziz, Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya gafarta masa, bayan rasuwarsa ya ce ya ga wasu daga cikin da aka zo aka raba gado, ɗan abin da suka samu ba wani abu ne, wancan an ba ɗan dirhami guda 12, wancan guda 100, haka dai wasu ‘yan abubuwa haka. Ya ce amma ban bar duniya ban ji mai ba da bayani, ya ce sai da na ga ɗaya daga cikin ‘ya'yansa za a tafi filin yaƙi, ya ba da raƙuma 100, ya ƙara 100. Raƙumi 100 fa miliyan 700 ne yanzu, yana ma shiga miliyan 800 da wani abu ta naira. Ya bayar har sau biyu, biliyan kenan fa da yafi, ya cire ya bayar, wanda babansa bai bar masa komai ba sai addini. Wannan daga kuɗin da aka bar masa ko daga tarbiyyar da aka bar masa?
Daga tarbiyyar da aka bar masa. Ya ce amma na ga wasu wanda iyayensu sun samu matsayi da yawa, suka yi wawura, suka bar musu dukiya mai yawan gaske. Sai wallahi ba a jima ba sai gashi nan sun talauce, suna bin kan mutane su taimaka musu abin da za su ci. Allah kyauta. A Alkur'ani mai girma, can cikin suratul Waqi'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa abin nan wa amma a can baya baya nan, in kana min ashab
وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك.
Wa ashabul yamin ma ashabul yamin.
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين، في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka alkhairi. Allah ya ce wa ashabul yamini, ma'abuta dama, imma wanda za su karɓi littafinsu a hannun dama, ko wanda suke daman Annabi Adamu dan tashin alkiyama, ko wanda Allah ya ga dama ya aje su a ɓangaren damansa, mutanen kirki ne ba wa'annan. Ma ashabul yamin, suwaye wa'annan ma'abuta dama? Domin jawo hankalinka ka ji suwaye su. Allah ya ce fi sidrin makhdud, dan tashin alkiyama za su zama suna ƙarƙashin bishiya inuwan magariya, amma wacce aka cire mata ƙayanta, aka dadishe ƙayan, aka babu bata da ƙaya. Ya a nan duniya ba magariya, ba magariya ba ƙaya, amma aljanna akwai magariya ba ƙaya. Wa talhin mandud, da manya-manyan ayaba masu zaƙi kuma ga girma. Wa zullin mamdud, da bishiya miƙaƙƙiya, suna cikin inuwa miƙaƙƙiyar inuwa da bata da matsala. Wa ma'in maskub, da ruwa wacce aka zuba a cikin kofuna, ko ruwa da aka jejjera a cikin tulunan aljanna. Wa ma'in maskub wa fakihatin kathira, da kayan marmari masu yawa ma, la maqtu'atin. Allah ta'ala ce wayannan kayan marmarin ba sa yankewa, ba a ce yanzu ba lokacin mangwaro ba. Wala mamnu'a, kuma babu dama mutum ya gani zai sha ce kai ka bari ba naka ba ne, ba a wannan aljanna. Sai Allah ce wa furshin marfu'a, da shimfiɗa, da shimfiɗu marfu'a, madaukakan shimfiɗu masu girma da daraja. Wasu suka ce wa furshin marfu'a, da 'yan matan aljanna masu daraja masu girma. Allah ce inna ansha'ana hunna insha'a, mu muka kage halittar su kagawa, ba haihuwar su akai ba. Saboda haka wata kazanta ba ta fita kanta ba ita. Inna ansha'ana hunna insha'a. Nan duniya duk wacce ka ganta komin kyanta ta taba zama cikin kazanta lokacin za a haife ta. Yaro ta za ta koma cikakkiyar budurwa, har ma za ta fi wa'ancan na aljannan kyau. Waja'alnahunna abkara urban, wa'anda suka iya soyayya, atraban sa'annin juna, in ji Allah. Sai Allah ce wa'annan li ashabil yamin, za a ba wa ma'abuta daman nan ne, in ji Allah. Me wa abuta daman suka yi har suka samu wannan kyaututtuka daga Allah a filin alkiyama ko in an shiga aljanna? Ya Allah, me suka yi? Arama koma cikin suratul Balad. Allah ce falaqta hamal aqaba.
فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة، فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة، يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
Haka suke.
أولئك أصحاب الميمنة.
Kaji su wancan ashabul maimanan da suke yamin da suke cikin suratul waqi'a, to ga aikin da suka yi na a cikin suratul Balad, ya ce ulaika ashabul maimana. Allah ce falaqta hamal aqaba. Wai me yasa mutum dan adam bai haura, bai taka hanyar nan mai wahala ba, yayi haƙuri ya bi domin ya samu nasara a ƙarshen rayuwa? Me yasa bai bi wannan hanyar ba? Wa ma adraka mal aqaba, me ya sanar da kai wannan hanyar mai wahala, mai kwazazzabai da kwarurruka masu wahala? Allah ya ce na farko
فك رقبة.
Fakku raqaba, yan tabawa, in ji Allah. Mu yanzu abin da yasa ba mu san fa'idan wannan ba, saboda ba mu tashi cikin lokacin bauta ba ne. Amma tun da kaga Allah ya tunanatawa, lalle su masu bayin su ‘yanta bawan ba ƙaramin aiki ba ne. Fakku raqaba aw it'amun, yani wa it'amun fi yawmin dhi masghaba, da ciyarwa a cikin yinin da ake cikin yunwa, yinin da ake cikin wahala, yinin da mutum zai fita neman abin da zai ci ko zai ciyar da gida, amma bai san ta ina zai je ba. Mu da muke aiki a tasha, za ka sha mamaki. Kowane aiki da ka gani a tasha, to akwai masu yinsa. Ba ka zuwa ka zo ka kama kawai kaga ana faman ɗaure bayan boot, ka je ka kama igiya daga ina? A'a, ya ka ba da guri, akwai waɗanda su aikinsu ne wannan. A wasu tashoshin namu ma, ton 1 akwai wanda za su yi wannan aikin, ton 2 akwai wanda za su yi wannan aikin. In kana wani ton ɗin ka zo ka shiga wannan, sai a ce ba da kai aiki ba, ya ka ba da guri. Mutum zai fito bai da abin da zai ci, an yana ganin kaman guri da yake kaman da kaskanci shine a ce ya je tasha. To ya je ma ya ce zai ɗaure boot, an ce ya ja ya ba da guri. Sai in direba ya gama lodi, watakila in ya kalle shi ya ga abin a tausaya masa ne, sai ya ce wa wata mai abinci, ke ba shi filar guda, ya ba ta kuɗin. A irin wannan yanayin da mutane sukan fita neman sana'a ba su samu ba, ya fita, ka ce ya ɗauki gatari, ya rataye gatarin a kafada, ya fita inda ake leburanci, duk sun ce sun cika. Tunda yanzu in gida zaka gina, to kana da helman, shi zai taho maka da mutanensa. Duk wanda ya zo je fada cikin wannan gurin ba sa shi ba, in yayi aiki ma zai ce to Allah ya saka da alkhairi, man sa takalmin ka kama hanya ka. Sai ya kama kafa a tonan rami fa. To a irin wannan yanayin da ake ciki, Allah ta'ala ya ce ka ciyar da mutum a lokacin it'amun fi yawmin dhi masqaba. Wa za a ciyar? Yatiman za maqraba, maraya wanda ke kusa da kai, maraya na cikin dangi. Aw miskinan, ko miskini za mataraba, talaka wanda da sai ya je ya yi turbaya, ya shiga cikin turbaya sannan ya samu abin da za a ci, to a san masa. Thumma kana min alladhina amanu, kuma mutum ya zama cikin masu imani, wa tawasaw bis sabri, kai wa talakawa abun nan wasiyar su yi haƙuri, wa tawasaw bil marhaba, a yau masu dukiya kuma wasiya da su ji tausayi, in ji Allah. To wannan Allah ce in ka biyo wannan tsarin da aka ce ulaika ashabul maimana, sannan sai ka zama cikin ashabul maimana wanda suke da wayancan ni'imomi na aljanna din. Sai da kuɗi yayi motsi, sai da arziki yayi motsi, sai da dukiya ta yi motsi, sannan aka samu aljanna. Duk wanda ya ce za shi aljanna amma aljihunsa kai yayi motsi, to ma zai zauna a gida kawai, aljanna ba ta saba ce. Ko kuma alal aqalli ka ce aljanna a bugun farko direct entry baya ciki. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce alhakumut takathur.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ya ce alhaqum, ya shagaltar da ku, ya kawar da hankalinku. Me wannan ya Allah? At-takathur, gasa. Gasa na sai na tara, sai na fi wani, sai na fi sa'a wani, sai na fi kaza da kaza da sauransu. Gasa ta hanyar tara dukiya da yawa sama da sa'a, da tara 'ya'ya da yawa sama da sa'a. Neman dukiya ba haram ba ne, amma kowa yau kansa program, in ya samu me zai dukiya. Kamar yadda in ka samu ɗa, me za ka yi da ɗan? To haka ake buƙatar dukiya. Ka fita nema, me kake son ka yi? Me kake so ka yi? Ya zama a cikin program ɗinka akwai taimakawa mutane. Saboda haka suna ta gasa. Allah ce hatta zurtumul maqabir, kwatsam kawai sai ga sunan sun kai ziyara makabarta, shine sai ga sunan suna kwanta a cikin makabarta. Ba a cikin program ɗinsu ba maganan ciyarwa, ba maganan taimako, ba duk wannan babu. Kawai sai ga sunan kawai ba zato ba tsammani sun sha kwana, kawai sai suka haɗa mala'ikan mutuwa a gurin. Sai ga shi nan aje su a cikin makabarta. Allah ce kalla sawfa ta'lam, za ka sani, in ji Allah, za ku sani, za ku sani. Thumma kalla sawfa ta'lamun, sa'annan tabbas za ku sani. Kalla, Allah ya tsawa ce, law ta'lamuna ilmal yaqin, da kuna da sani, sani ne yaqini, wallahi da kun shirya, kun kintsa, kun ciyar da dukiyoyin yadda ya kamata. Amma ku sani da tarawunar jahim, da sannu watan wata rana za ku ga wuta ƙararraga ta nan a gaban ku. Thumma tus'aluna yawma idhin 'anil na'im, haka ne ku?
ثم ترون
Thumma tarawunnaha ayna yaqin, za ku ga wutan ƙarara. Thumma tus'aluna yawma idhin 'anil na'im, a ranar za a tambaye ku game da ni'imomin da aka muku, ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Malamai suka yi magana wai alganiyu shakiru wal faqiru sabir, man al afdal? Mai dukiya da yake gode wa Allah, daga cikin godiya wa Allah shine ba da dukiyar inda ta dace ka ba da ita, da wanda ke wannan da kuma ainihin talaka mai haƙuri, wanne falala a cikinsu? Aka yi cece ku ce akan wannan, amma Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi ya ce a'a, kar ma ku tsaya kuna ɓata lokacin ku. Inna akramahum indallahi atqahum. Waye ya fi tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah? Mai dukiya da yake da shi ya ji tsoron Allah a cikin dukiyarsa. Talaka da talauci ya buge shi ya ji tsoron Allah a cikin talaucin nasa. Waye ya fi tsoron Allah a cikin su? Shine magana. Dan abin da Allah ya ce kenan, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم قدير.
Allah alimul khabir.
إن الله عليم خبير.
Allah ya kara maka albarka, ya saka maka alkhairi. Ka ji ƙarshen ayan, inna akramakum indallahi atqakum. Nan ne magana take. Sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, talakawa suka zo suka samu manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, suka ce masa, ya Rasulullahi, dhahaba ahlud duthuri bil ujur, masu dukiya fa sun ɗebe dukkan lada sun tafi abinsu. Mun yi ta nema ya za a yi mu kamo su, mun kasa, ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce, ta yaya za ku ce sun ɗebe lada sun tafi da lada sun bar ku? Sai suka ce, abun nan, muna sallah suna sallah, muna azumi suna azumi, a nan suka bar mu. Sai suka tsallaka suka kama zakka da ciyarwa da dukiyarsu. Mu ba mu da dukiya ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, mu yi sallah da su, mu yi azumi da su, kuma su wuce mu.
Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ce, kuma ai Allah ya ba ku abin da za ku yi tasbihi, kowace tasbihi sadaka ne, kowace haylala sadaka ce, la ilaha illallah kenan, kowace kabbara sadaka, umarni da ya kamata sadaka ne, hani daga mummunan aiki sadaka ne, duk zai haɗu ma sallan walaha ma sadaka ce. Bayan Annabi ya gaya musu wannan zancen sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sai suka koma suka kama yi. Sai masu arziki, masu dukiya suka samu labarin wannan closed door meeting din da wannan talakawan suka yi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai suka koma suka samu, sai su ma suka kama tasbihan, suka kama hailalan. Kai da ban talaka kana can kana rigiman a cabanka, sai aka kira sallah, kafin ka yi fakin ka yi alwala, liman ya yi raka'a biyu. Da ƙyar ka kama ka yi ɗale ka shiga, ka samu turudu windo, ka samu raka'a ɗaya. Shi kuma mai gida daman bayi da matsalan zuwa neman cefane, ana kiran sallah kawai sai ya alwala ya zo masallaci, ya yi raka'a biyu, ya zo na tasbihin, sai na jiran liman. Ka tsallako da ƙyar, duk kafa futu-futu, ka samu sahun baya can da ƙyar, shi kuma sahun gaba ya samu ma, kuma sahun gaban ma dab da liman. Bayan an kammale sallar, an yi assalamu alaikum, ya yi tasbihansa cikin nutsuwa, ya tashi ya nafilansa cikin nutsuwa. Kai kuma kana Allah Allah ayi, bari ma ka yi ka kammala, kar wani ya ɗauke maka mashin ɗinka a waje. To saboda haka wannan matsalar sai ta sa su wa'annan talakawan suka sake dawowa gurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, suka ce masa, ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, abin da ka ce fa mu yi ɗan nan dan mu samu daidaito da su, to wani ɗan tsegumi ya je ya gaya musu zaman da muka yi da kai, sun kama yi gadan-gadan. Na gama bare ma na kawai da kawai san Alhaji a sahun gaba yana tasbihi, ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Hakuri za ku yi. Da su abin da suke so shine a jawo masu dukiya layi, duk wanda kuɗin sa ya kai kaza kar sake tasbihi, kowa ya shiru, a bar mana talakawa ne namu. Sai Annabi ya ce, a'a, kyauta ce daga Allah, yana ba da ita ga wanda ya ga dama. Daga jin wannan, su talakawan nan sai kowa ya je kama sana'a gadan-gadan sosai. A lokacin da suka kama sana'an nan gadan-gadan, suna yi ne ba wai me za su ci ba, a'a, suna yi ne saboda in an je kiyama a column ɗin sadaka shi ma ya ga a ga ya ba da sadaka. Wani batun da aka fara Ramadanin nan har zuwa yanzu 8 ga wata, har yanzu kun bai yi wani alkhairi ba. Ina jira wasu ya samu manya. In baka iya da kaɗan ba, wallahi ko manyan sun dira ba za ka iya ba. Ba za ka iya ba. In za ka iya da 200 ne, ɗauka ka ba wanda za ka ba. In da 500 za ka iya, ɗauka ka ba wanda za ka ba. In da 1000 ɗauka ka ba wanda za ka ba. Da ka fara a hankali a hankali, in Allah ya yarda sai Allah ya riƙa baka kana bayarwa. Saboda haka da suka riƙa bayarwa, ƙarshe Abu Qatadatul Ansari, Allah ya ƙara masa da wanda yake cikin su, ya ce sai da muka wayi gari da ba mu da komai, abin da za mu ci ma tashin hankali ne. Wanda daga cikin mu in kaga tufafinsa ba za ka iya sake kallonsa ba, saboda ya tufafin ya gama zago ya cewa. Ya ce amma sai ga Allah ya mana arziki, ya mana dukiya, ɗaya daga cikinmu yana iya yin fulo da kuɗi a gida, dinari dinari guda 1000. Dinari ba yanzu 1 over 4 na dinari shine kusan naira 200,000 da ko 30 ne ko 40 ne, 1 over 4 na dinari ɗaya kenan. Dinari guda yana ɗaukan kusan miliyan. To miliyan sau 1000 nawa kenan?
Biliyan.
Biliyan. To ta ce da Allah ya sa mana albarka, naira biliyan ne kawai na ke kwance a gida, ba wanda ke kasuwa ba, a ina na gida ne kawai, wanda in hajiya ta yi tare ce me kike so hajiya, ɗauko akwai kaji aje ayi abin nan. Allah ya taimake mu.
Sauran magana akan wannan akwai wata aya ce za mu haɗe ta a gaba insha Allah karim, tana magana akan ciyarwa da taimakawa. Abin da muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada akan wannan, mu kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikin rayuwar mu. Ubangiji ta'ala ya sami ƙarshe mai kyau. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آمين.